Bayan hare-hare da Iran ta rinka kai ma military bases na America, sai London suka saka baki cewa ya kamata a yi ma Iran magana su dakatar da wannan hare-haren da suke kaiwa. Sai suka koma suka yi attacking din military base din UK wanda yake Bahrain, wanda yana ɗauke da sojoji 300. Suka sake kai ma military base din UK wanda yake Cyprus, wanda a nan ma sun tara makamai da sojojinsu. Saboda kawai sun shiga magana da babu ruwansu. Sannan Faransa da European Union sai suka zo suka saka baki. Sai Iran ta fara kai musu hari military base ɗinsu wanda yake Dubai. Sai suka ce to yanzu za a taka ma Iran burki. Iran suka ce to abu ne mai sauƙi, idan suka shiga rigimar suka kuskura suka kai ma Iran hari, Iran ta sha alwashin cewa har cikin biranen Europe za ta rinka harba missiles. Wanda America ta sake komawa ta nemi Spain da ta ara mata military base nasu su kai ma Iran hari, su ma sun ce su yadda ba. Wato wasan yana kyau. Kun gane ko? Wasan yana kyau. Isra'ila tana shan wuta. Kayayyakin America da embassies nasu da duk wani abu da yake Middle East yana nan suna shan wuta. Suna so su yi dragging ɗin ƙasashen NATO da kuma EU su shiga yanda suka yi suka shiga Iraq suka yi fada. Amma su waɗancan suna jin tsoro saboda me? Saboda Iran ta ce legitimate target nata zai zama ƙasar ne. Ƙasar za su rinka harba ma waɗannan makaman. An kuma sun ga abin da ake ma Isra'ila. Sun ga abin da aka ma military base na America wanda suna nan da su air defense system da wasu ta menene wanda suke tunanin cewa da Iron Dome za su tare musu wuta. Sai ya zama da cewa ba su iya resisting din wannan wutan da aka balbala musu ba. To ta za su yi kuskure na shiga wannan rigimar na Iran? Kar ku manta, akwai experts da kuma analysts na America wanda wasu retired CIA ne, wasu irin retired military personnel da suke nuna cewa kar a kai ma Iran hari, but amma Isra'ila on their own suka je suka deciding, ko da yake sun ce su suna samun backup daga America ne kafin su. So yanzu dai wasa ya canja, saboda yanzu a Middle East, Dubai, suna nan suna kama agent agent na Mossad wanda suke plotting bomb a ƙasar da su Saudi Arabia da Qatar. Wannan yana nuna musu pictorially geopolitics. Kai da aka haɗa kai da kai ana munafurtan wani, to duk da aka juyo kanka kai ma ba za ta maka da daɗi ba. Kuma wanda suka haɗa kai da wani suna munafurci ba zai taɓa yarda da wanda yake tare da shi ba. Yanzu kun ga da Iran suka fara kai musu hare-hare, sai suka nemi agaji na Putin ya sa baki Iran ta daina harba musu makamai. Sai Putin ya gaya musu cewa ai Iran ba ita ce matsalar ku ba, ga Mossad agents da waɗannan mutanen da suke shirye-shiryen da za su kifar da ƙasar ku, dole ne za su drag ɗin ku ku shiga faɗa. Sun san cewa ba za su iya da Iran ba, sun sani, amma ana so a tunzura su su faɗa da Iran, saboda idan suka taro Iran, Iran sai ta musu wutan da zai zama na cewa irin ƙasashen Larabawa sun kuma suna kashe junansu, Musulmai sun kuma suna kashe junansu. Dama abin da suke so kenan, ku kashe kanku, sai su koma gefe su huta. Allah Ubangiji ya samu dace.